Nemi wannan sassaƙen kalgo ka tafasa shi, a tace ruwan, a riƙa sha safe da yamma. In Allah ya so ya yarda, kwana 7 yayi yawa, za a ga ikon Allah. Wannan sassaƙen kalgo kenan. Kamar yadda yake hakan nan, yana da manyan fa'idodi tare da amfani ga lafiyar ɗan adam. Amma yau amfanin sa guda ɗaya zan faɗa, yanda ake amfani da shi domin maganin hawan jini. Mutumin da hawan jini ya kama shi, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, an yi an yi ya ƙi sauka, kai ko da hawan jinin nan ya kai yana hana ka bacci, nemi wannan sassaƙen kalgo ka tafasa shi, a tace ruwan, a riƙa sha safe da yamma. In Allah ya so ya yarda, kwana 7 yayi yawa, za a ga ikon Allah da izinin Allah. Haka kuma akwai abunda ake kira yawa, wannan kenan. Wannan shine yawa ta jikin kalgo, wannan shine sassaƙen ɓawon kenan. To wannan yawa a jikin sassaƙen ake samun sa daga ciki haka, wato shine tsakanin icce da ɓawo, wannan yana tsakiya kenan. To wannan shine yawar kalgo. Ana amfani da wannan tare da masoro, tare da kimba, a riƙa tafasawa ko a daka. Yana dai da wahalar dakawa, amma za a iya a riƙa tafasa shi, maza suna sha. Yana gyara mara kuma yana maganin saurin inzali. Assalamu alaikum wa rahmatullah.